Al-hadithul khamis, hadisi na biyar, an ummul mu'minina, an karɓo daga babar mu'minai, Ummi Abdullahi, babar Abdullahi, Aisha ta radiyallahu anhuma, Allah ya daɗe su su biyan. An kira na Aisha da ummul mu'minin saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayensu ne, ma'ana iyayen mu'minai ne. Duk matar annabi ana ce mata ummul mu'minina. An kira ta da Ummu Abdullah ba dan ta taba haihuwa ba. An ce ta yi bari, manzo Allah sa barin suna Abdullahi, amma ko bata inganta ba. Magana rajiha shine an ce mata Ummu Abdullahi ne saboda me? Saboda dan waye? Mumtaz, dan gidan yayarta ne. Akwai wato yayar na Aisha mai suna Asma'u bintu Abubakar Siddiq radiyallahu anha, Abdullahi dan Zubairu, da shi aka mata alkunya. Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah da ita. Ɗaya ce daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya auri na Aisha tana da shekaru 6 da 'yan watanni. Shi yasa wata ruwaya take zuwa take ambatan shekaru 7. Ya tare da ita tana da shekara 9. Ya bar duniya tana da shekaru 18. Ita kuma ta bar duniya tana da shekaru 60 a duniya. Ta rasu shekara ta 59 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wasallam. Sai na Abu Huraira shine mata sallah, bayan 'yan watanni shi ma ya rasu. Nana Aisha ita ce mafi ficiya a cikin mata, ita ce mafi ilimin mata, ita ce mafi soyuwar mata a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi manzon Allah, wa ka fi so ya Rasulullah? Yace Aisha. Aka ce a maza ake nufi? Yace babanta. Manzon Allah ya auri mace tana Nana Aisha tana da raunin shekaru, tana da shekaru 6 da 'yan watanni, wanda hakan yake nuni da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya auren mace dan sha'awarta. Kamar da in muka duba sauran matan, ya auri na Khadija alhalin ta dara shi a shekaru. Sauda bintu Zam'a mai shekaru ce, sauran duk zaurawa ne. Babu shakka wannan dalili ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aure yake abu sadoro na sha'awa irin wanda sauran mutane suke ba, yana yi ne da manufa. Mafi yawan matan manzon Allah ya aure su ne da nufin taimaka musu. An gane wannan ko? Mafi yawan su ya aure su ne da nufin taimaka musu. Ita kuma na Aisha ya aure ta ne da nufin taimakawa al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu san wannan. Wasu daga cikin matansa irin su Ummu Sulaimin, mijinsu ya rasu, Annabi ya aure su. Wasu kuma dan ya ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin hikimar da'awa, kamar Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, Ramlatu bintu Abi Sufyan, ita ce ake cewa Ummu Habiba. Annabi ya aure ta dan ya ƙara alaƙa mai, ya ƙulla alaƙa mai kyau da Quraysha, dan ya kashe wutar gabarsa da Qurayshawa a wannan lokacin. Lokacin mahaifinta bai musulunta ba. Kamar Safiyatu bintu Huyay ibn al-Akhtab, mahaifinta ba Yahudi ne, da wacce manzo sallallahu alaihi wasallam ya aura a yaƙin Banul Mustaliq, ita ce wa Juwairiya bintul Harith, yar gidan Harith sayyidu Banul Mustaliq. Duk ya auri waɗannan dan ya ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin shi da dangin su, kasancewar dangin su abokan yaƙi ne, maƙiya ne. Idan ya aure a cikin su zai karya lagon wannan adawa din, sallallahu alaihi wasallam. Mun gane hikima biyu, wasu dan a taimaka musu, wasu dan hikimar da'awa a janyo dangin su su shigo musulunci. Ita kuma Nana Aisha radiyallahu anha, manzon Allah ya aure ta dan ya taimaki al'ummar musulmai, ɗaya kenan, dan ya ƙara kyautata alaƙarsa da babanta sai na Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Manzon Allah kenan. Saboda annabi yana so ya bawa Nana Aisha ilimi wanda al'umma za ta amfana. To shi kuma ilimi galibi ya fi zama akan ƙwaƙwalwar yaro sama da babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya bata wani ilimi, domin akwai ilimin da ya shafi waje sahabbai sa ɗauka, akwai ilimin da ya shafi cikin gida. Bai kamata rayuwar annabi ta cikin gida ta tafi a iska ba, ba mu santa ba. Ilimin mukan manzon Allah na cikin gida duk ba mu sani ba, da wasu hadisai da zai iya samun lokaci ya ba da a lokacin dare, lokacin sa na yini yana da damar ya fito ya ba mutane hadisai, amma idan dare yayi da lokacin da ya shiga cikin gidansa, babu damar wani ya bi shi cikin gida cikin iyalinsa ya karɓi hadisi sallallahu alaihi wasallam. To da ke annabi gaba ɗaya rayuwarsa makaranta ce, bai yadda wani lokaci na annabi ya tafi hakan nan ba sai amfanar da al'umma. Da rana yana tare da sahabbai, da daddare yana tare da iyalinsa. To hatta a cikin gidan ma sai da ya zaɓo na Aisha ya aura dan ya zama da ilimi da ya shafi cikin gida ya zama ta ɗauka. Sannan ya riƙa bata karatu na musamman a lokacin da yake cikin gida ba a waje ba sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa za mu gana na Aisha ita ce mafi ilimin mata, kuma ita ta ruwaito mana mafi yawan mu'amalolin manzon Allah na cikin gida. Wasu, na'am, wasu matan su sun ruwaito, amma ba kamar ta ba, saboda su duka sun yi shekaru, kwakwalwarsu ba gare gare ce, ba za ta ɗauki hadda irin yadda ta za ta ɗauka ba. Shi yasa ta zama mafificiya a cikin sahabbai. Sahabban manzon Allah sukan zo su ɗauki ilimi, tabi'ai sukan zo, hatta sayyidina Abu Huraira wanda ya fi kowa yawan hadisai ya karɓi hadisai da yawa daga wajen Nana Aisha. Sahabbai suna zuwa su tsaya a bayan hijabi, Nana Aisha ta ba su hadisi. Shi yasa aka ce ita ce mafi a'lamun nisa'i alal itlaq, ita ce mafi ilimin mata yanke. Ba a taɓa yin macen da ta kai Nana Aisha ilimi ba tunda aka halicci duniya, kuma har a tashi alkiyama ba za a taɓa yin macen da ta kai Nana Aisha ilimi ba. Ita kwafi ce na manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin mata, kamar da mahaifinta kwafi ne na manzon Allah a cikin maza sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne zai rushe maka shubhar makiya addinin musulunci daga cikin Yahudu da Nasara da 'yan mishan da sauran 'yan boko aƙida waɗanda suke tuhuma su ce annabi ya auren sha'awa, yarinya ƙarama, subhanallah. Kwanaki fitina ta taso a Indiya inda wata 'yar jarida ta zo suna shiri ta yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya postin shi ma a Facebook, suka soke shi akan auren na Aisha, suke cewa, suka ce ba subhanallah, wai fyaɗe ne saboda bata kai shekarun aure ba a ce wasu, saboda duk ba su san wannan maslaha ba, jahilai ne. In banda haka, sanda annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam bata isa yi sha'awar ta ba. Ya bar duniya a daidai lokacin da take ci da wata ƙuruciya, tana da shekaru 18, sannan ne budurwa ta fi kammala, kuma ya zaɓi ya bar duniya a lokacin. Kaga inda sha'awa ne tun farkon auren, yanda yake da izza cikin sahabbai, da ya nemi kyawawan ƴan matan ƙabilarsa. An fahimta? Kaga ba wannan ne dalilin ba, dalilin na wancan dalilin na ilmantarwa ne. Sannan da ya zo zai bar duniya tare da ita ya fi so sallallahu alaihi wasallam, aka ce an ba shi zaɓi, ya ce fin rafiqil a'la, bai karkata zuwa gare ta ba. Da haka duniya ba ta taɓa tsorewa annabi sallallahu alaihi wasallam ido ba. Da haka waɗannan maƙiya sai aka musu martani na ƙasar Indiya. Akwai gumakansu da suke bautawa, sun ce asalin gunkin wani sarki ne, saurayi ɗan sarki da matarsa, ya aure ta yana da shekaru ko 13 ne, ita kuma tana da shekaru ko 9 ne, wanda aka ce matar uba ta yi musu sihiri, ta kore su daga garin, ana ƙoƙarin ma za a kashe su, ta jefa su a daji saboda ba ta so ya zama sarki. A wannan dajin ne rundunar birai suka zo, wai wani shedan ya ɗauke ita macen ya shiga jeji da ita, sai wasu rundunar birai suka zo suka yaƙi da wannan shedanin, suka kwato ta tsawon shekaru masu yawa. Ƙarshe dai waɗannan mutanen su suke bautawa. An musu martani akan wannan cewa wannan gumakan nasu sun ce asali gunkin waɗannan ne, dan kusan yawanci gunki wani mutum ne ya mutu aka yi mutum mutuminsa ake bauta masa, suke bauta musu. Shi namijin gunki, namijin wanda lokacin kafin ya mutu a mai da a sassaka gunkinsa shekararsa 13, matarsa shekarar ta 9. Me yasa ba za su soki wannan ba? Sannan abin mamaki, maƙiya addini da suke kawo shubha ba sa komawa kan batun karuwanci. A ƙasar Faransa, wanda suke faɗa da auren mace, suke faɗa da auren mace, auren mace huɗu, suke faɗa kuma da auren mace mai raunin shekaru, su suka yi doka a da mace ba za ta shiga karuwanci ba sai tana da shekaru nawa? Ina ji 18 ne ko 18. To kuma daga baya sai suka ce sun yi doka, yanzu haka ake a Faransa, an yarda yanzu yar shekara 13 ma ta iya yin zina, ta iya zama karuwa. Akwai wata mara kunyar 'yar majalisa da ta fito a talabijin ɗin Faransa, ake hira da ita, ta ce su auren mata huɗu ne ba su yarda da shi ba, amma idan mutum zai je zinace zinace ba su damu ba. Ta ce ko neman maza ne ma ba ruwansu. Ka duba ƙarshen kafirci malam. Sun yadda namiji ya nemi mace, eh, mace, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Sun yadda namiji ya nemi karuwai guda 100, kamar yadda ta faɗa. Ta ce in ma mutum ɗan mata 100 zai nema ya je ruwansa ne, su aure ne ba su yadda a aure guda huɗu ba, saboda tsantsan kafirci. To kun ga kenan addinin ne ba sa so. To haka a nan ma za ka ga duk shubuhar da za su kawo akan auren mace mai raunin shekaru, amma kuma a babin zina ba sa yi. Kwanakin baya aka yaro yawa wani yawa wata yarinya, yaro ne dan shekara 14 yawa yarinya yar shekara ina ji 13 ne ciki. Ba wanda ya rinka challenge. Yan mata ƙanana masu raunin shekaru da ake kama yan 13, 14 da ciki, ba za ka zo ta hukumar kare haƙƙi da adam ta zo tana shari'a da waɗanda suka wannan cikin ba. Amma an aure ne yanzu kaji sun taso, kaga auren suke ki, auren suke ki kawai, addini suke so su soka, ba wani abu, amma ɓanna ba ruwansu.
To da haka mu sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri na Aisha radiyallahu anha dan sha'awa sha'awa ba. Ya aure ta ne dan ilimin da zai cusa mata. Shi yasa Yahudu maƙiya Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya aure Zainab bintu Jahash, sai suka fara surutu, suka ce ya taƙaice mutanensa akan auren mata huɗu, shi ya haura, musamman ita ce cikon ta biyar a lokacin. Suke ta yaɗawa. Da Allah ya tashi musu martani sai ce ma kana alal nabi min harajin fima faradallahu la, babu laifi ga annabi cikin abin da Allah ya raba ya bashi. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, hanyar Allah ce cikin waɗanda suka gabata. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, hanyar Allah ce cikin manzannin Allah da suka wuce. Annabi Dawud yana da mata tsakanin matansa da kwarkwarori guda 300, guda nawa? 99. Annabi Dawud ɗansa ya kai mata nawa? Guda 300 tsakanin mata da kwarkwarori. Shine ya rantsuwa ya ce zai sadu da su a dare ɗaya, saboda yana so su haifa masa jaruman sojoji da za su yaƙi a taimaki addinin Allah. Gaba ɗaya su 300 ya kewaya musu a dare ɗaya. Ƙarshe ba wacce ta samu rabo sai ɗaya, ita kuma ta yi ɓarin mutum mutumi. Isa tana nan a cikin suratu Sad. To kaga kenan sunnar Allah ce cikin annabawan Banu Isra'ila sun yi ta'addudu zawjat, auren mace sama da ɗaya, har da masu mata 90 da masu mata ɗaruruwa, saboda Allah ya ba wa annaba wata lafiya da bai ba wani mutum ba, ya ba su wata daraja da bai ba wani ɗan adam ba. To saboda haka Allah ya musu martani kuma ya rufe bakin su, saboda san zuciya yakan sa mutum ya manta ga abu a kusa sai hankalinsa ya manta. Suna cewa Yahuda, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai taba saukarwa da mutum wani abu ba. Sai Allah ya ce man anzala alkitab allazi ja'a bihi Musa, littafin da Annabi Musa zo da shi wa saukar da shi? Kaga hankalinsu ne ya bata suka faɗi waccan magana. Sun manta Annabi Musa ma mutum ne, sun manta. To nan ma sun manta annabawan Banu Isra'ila sun auri mata sama da adadin wanda manzon Allah ya aura. Sannan akwai annikahu bil hiba, aure ta hanyar kyauta. Allah ya halatta wa annabawa. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna, haƙin da Allah ya ce me wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, da mace mu'mina in ta ba da kanta ga annabi. Ma'ana mace ta zo ta ce wa manzon Allah, ya rasulullahi, na baka kaina. Da zarar annabi ya ce na karɓa, to ba sadaki ba wali, ta zama matarsa. Sai Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'min, kai kadai hukunci yake banta banda sauran mutane mu'minai. To a nan khalisatan lak sai ce min dunil mu'minin, can kuma ya ce ya ayyuhan nabi. Da wannan ne aka gane hukuncin ya shafi sifa ne, banda annabi Muhammad sauran annabawa ma wannan hukuncin duk suna ya halatta a gare su, amma sauran mu'minai wanda ba annabawa ba bai halatta su yi ba. Wallahu ta'ala alam. Almuhim, an karɓo wannan hadisi daga wa? Ummu Abdullahi Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisin da ta rawaito mana shaida ne akan me? Abinda muka faɗi a baya cewa annabi ya aure ta ne dan ya bata me? Ilimi. Qala, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya farar da wani abu, ya kago, ya kirkiro, ya fara samar da shi, fi amrina hadha, a wannan lamarin namu, ma'ana a wannan addinin namu, ma abin da yake laysa minhu, baya daga cikin sa, fa huwa rad, to za a maida masa kayansa. Kalmar fa huwa ko dai koma zuwa ga amrina, fa huwa amrina, wato zai koma zuwa ga lalle ne wannan abun, afwan, ba fa huwa raddun, zai koma zuwa ga me? A ma ɗin nan, ma din fa huwa ai ma ahdathahu huwa raddun alaihi, abin nan da ya kirkiro za a maida masa kayansa. Kalmar raddun, wasu malaman suka ce raddun masdar ne bi ma'ana alfa'il, kamar da raddun a waccan fasarar masdar ne bi ma'anar al-maf'ul, ai raddun mardudun, abin maiwa ne a gare shi. Sai suka ce to raddun a nan bi ma'ana fa'il ne, ai raddun, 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 an gane ko? Kamar jadun, ana jad, an gane ko? Ana had, hadin, kamar taghin, ghashin. Shi kuma wannan raddun, ai fa huwa, kamar shi mai yin raddi ne ga annabi. Duk wanda ya kago wani abu a cikin addinin mu wanda baya ciki, fa huwa raddun. In mun ɗauki raddun a matsayin cewa raddun ne, idan kuma mun ɗauki raddun a matsayin mardudun, zai koma ma'anar za a maida masa kayansa. Idan muka ɗauka raddun bi ma'ana raddun, to zai koma ma'anar me? Shi din mai raddi ne ga annabi, yana annabi raddi ne, kamar yana manzon Allah martani ne, kamar yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani abu mai kyau A addini baka kawo ba, ko kuma ka ɓoyewa mutane, ko kuma baka sani ba. To a bisa wannan fasarar, fa huwa din za ta koma zuwa gaba man, shi wannan man ahdatha din, wannan da ya kirkiro abu, kamar shi mai raddi ne ga annabi. An yi wannan fasarar da na ambata muku, amma fasarar ta fi shahara, fa huwa raddun, za a maida masa kayansa, ba a so. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a cikin sa, mana ba mu muka ce ba, fa huwa raddun, to za a maida masa kayansa. Ruwaya farko da tace man ahdatha tana magana ne da dan bid'a na farko wanda ya fara kirkiro wata bid'a. Shi kuma man amila, wanda ya bi shi cikin wannan bid'ar ya je yake aikata. Dan kaka ce ai ni ba ni na kirkiro ba, aikata da kai, kai ma kai aikin banza. To da haka wannan hadisin sharadi ne daga cikin sharaɗan me karɓa aiki. Malamai suna cewa sharaɗin karɓa aiki biyu ne: akwai al-ikhlas, yi dan Allah; akwai al-mutaba'a, koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba zai taɓa karɓa aikin wani ba sai ya cika wa'annan sharaɗin: al-ikhlas, yi dan Allah; al-mutaba'a, koyi da Annabi Muhammad. Hadisai biyu ne. Hadisin innamal a'malu binniyati shine yake nuna mana wajabcin me sharaɗin ikhlasi. Hadisin man ahdatha fi amrina hadha da man amila amalan shi yake nuna mana sharaɗin me almutaba'a, koyi da annabi. Da wannan ne malamai suka ce sharaɗin aiki, karɓar aiki guda biyu ne. Sharaɗin Allah ya karɓa aiki biyu ne: al-ikhlasu wal mutaba'a. Wasu cikin malamai suna cewa, kamar da Sheikhul Islam ya kawo a cikin Kitabul Iman nasa, sharaɗin guda uku ne ba biyu ba. Na ɗaya akwai al-iman, imani. Na biyu akwai al-ikhlas, yi dan Allah, sai kuma al-mutaba'a. Saboda ko da mutum yayi abu dan Allah, yayi koyi da manzon Allah, in har ba shi da imani, ma'ana bai ya karyata wuta, ya karyata aljanna, kaga bai zama mumini ba, ikhlasu sawa zai masa amfani ba. Ko kuwa ya yarda da manzancin annabi, ya yarda da wuta, ya yarda da aljanna, amma bai yarda da tashin alkiyama ba, wannan yana da imani? Ko kuma duk ya yarda da waɗannan, amma kuma yana ji a ransa cewa bai yarda da mala'iku ba, wannan mumini ne? Kaga ya ba wani rukuni daga cikin arkanul iman, ba mumini ba ne ba. Kaga shi ma ba za a karɓa aikinsa ba, yana nan ya zama kafiri. Da haka suka ce sharaɗin uku ne: al-iman, al-ikhlas, al-mutaba'a. Ga dalilinsa cikin Qur'ani, Allah yana cewa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirah, duk wanda ya aiki ya nufaci lahira, kaga ikhlasi kenan. Duk wanda ya nufaci lahira, kaga ikhlasi da aikinsa. Wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin na lahira din, kaga mutaba'a kenan. Domin ba a cewa aiki na lahira ne sai aikin da Annabi Muhammadu yayi. Da za mu samu mutum biyu suna aiki, wannan yana aiki, wannan yana aiki, kowannen su kuma yake riya cewa aikin Allah yake, sai dai wannan da yake nasa ba irin na annabi yake ba, shi kuma wannan yana koyi da na manzon Allah. Wanne ne za mu ce na aikin lahira a ciki? Wanda yake koyi da manzon Allah. Bil akas, a ko mu ce da wani nau'i din, mu ƙara ba da wani misalin. Idan aka ce ga wani mutum nan yana addini, ya ce lahira yake nema, ga Annabi Muhammadu da kansa shi ma yana aiki, yana yin dan lahira, aikin shi wancan ba irin na annabi yake ba, nan kuma ga na annabi, wane ne yake aikin lahira a ciki? Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Domin Annabi Muhammad gaba ɗaya aikinsa na lahira ne. Kaf ɗin ayyukan annabi, ko da na duniya yi, to wasila ne zuwa ga lahira. Dan haka ce wasa alaha sa'ayaha, yayi aiki irin na lahira, ma na yi koyi da manzon Allah. Domin aiki baya taba zama na lahira sai an yi koyi da Annabi Muhammad. Wa huwa mu'min, sai ya ce alhalin yana mu'mini. Kaga sai aka sa qaidin me? Imani kenan. Law wujida al-ikhlas walau wujidat al-mutaba'a, la yakunu al-insanu mu'minan hatta yakuna la yuqbalu amalu hatta yakuna mu'minan. Idan ashurutu thalatha: al-ikhlas, al-mutaba'a, al-iman. Saboda abin da ya zo a waccan aya na qaidin wa huwa mu'min. Wa man arada al-akhirah, kaga niyya kenan, ikhlasi ne, amma aka ce kuma wa huwa mu'min. Kaga kenan al-ikhlasu, al-mutaba'a, al-iman, wannan su ne sharuɗa na karɓar aiki. To da haka wannan hadisin asali ne akan rusa bid'a, cewa bid'a aiki ne da Allah baya so, Allah baya karɓar aikin dan bid'a. Sai dai zan so mu magana akan mas'aloli guda biyu. Akwai al-maslahatul mursala, bambanci tsakanin al-bid'a da al-maslahatul mursala. Na biyu, bambanci tsakanin akwai bid'a wacce take asliya da bid'a wacce take, na'am, idafiyya. Barakallahu fikum. Akwai bid'a asliya, akwai idafiya. Wannan kasan isma ce akaliya, ta bambanta da kasan da yan bid'a suke na cewa akwai kullu kulliya da kullu juz'iyya, ba nan ba ne.
Ita kanta bid'ar ce aka raba ta zuwa asliya da idafiya, za mu magana akai, ko kuma bid'a haqiqiyya da idafiya da ana faɗi. Bari mu fara nazari akan bambanci tsakanin biɗa da almaslahatul mursala. Albid'a shine duk abin da wani ya ƙago na addini, sallah ce ko azumi ko zikiri, duk wata bauta ko salon bautar wani ya ƙago ko kuma ya canja yadda annabi yayi, wannan shine haƙiƙanin biɗa. Ita kuma almaslahatul mursala wani abu ne wanda ba addini ba ne, ba ibada ba ne, wani abu ne na halaliya na rayuwar duniya, kai amfani da shi wajen gudanar da addini, saboda ba zai yi kai addinin akan iska ba. To wannan abin shi suke cewa almaslaha almursala. Duk wani abu na halal na rayuwar duniya, idan kai amfani da shi wajen gudanar da addini, wannan shine almaslahatul mursala. Zan yi bayanin da za a fahimta yanzu. Idan muka kula da Allah ya ce mai addini, a ina za mu yi addinin? Dole muna buƙatar gurin da za mu yi addinin, haka ne? Dole muna buƙatar tufar da za mu sa mu yi wannan addinin, haka ne? Dole muna buƙatar kuɗaɗe da za mu yi amfani da su wajen gudanar da wannan addinin. Idan abin da ya shafi karatu ne, shi ma na cikin addini, karatun Qur'ani, dole muna buƙatar gurin da za mu rubuta wannan Alƙur'anin. To kaga wannan gurin da za mu yi addinin, wannan gurin da za mu yi addinin da tufar da za mu sa, ita akan kanta ba addini ba ce. Domin misali, musulmi zai gina gida, ya gina ɗaki ya mai da shi masallaci. Kirista zai gina ɗaki ya mai da shi mai coci. A dukansu gini suka yi. Kaga inda addini ne, sai a ce kowannen su ibada yi. Haka mai bautar gumaka zai gina ɗaki ya shiga ya bauta. Inda a ce wannan addini ne ginin, to da sai a ce addini suka yi. Amma kowannen su yayi amfani da wani abu na duniya wanda ba zai yi addini ba sai a cikin gurin. To da wannan za mu gane salon yanda za a yi sallah din bai halatta ka kirkiro ko ka kago ba, amma gurin da za a yi sallah din, kirkiro irin wanda kake so, gina irin kalar masallacin da ka ga dama, amma kuma bai halatta ka ƙara addinin ba. Amma gurin da za a yi addinin, wannan maslaha ce mursala. Shi yasa ba za mu ce irin masallacin zamanin Annabi dole shi za mu gina ba, don gina masallaci akan kansa, yin ginin ba addini ba ne, bai zama addini ba sai dan an gina dan a yi sallah a ciki. Misali na biyu, tattara Alqur'ani da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi a takarda ɗaya, a cikin takarda. Wani zai ce a zamanin Annabi ai an rubuta ne jikin kashi da abin nan, takardu da ganyayyaki da sauransu. Sai na Abubakar ya zo ya haɗa su, Uthman ya zo da haka da haka, sai ya zama littafi guda ɗaya. Sai su ce to wannan ma biɗa ce. Amsar da muke ba su, wannan ba biɗa ba ne ba, saboda ai ba addinin aka ƙara ba. Domin ba zai yi, Allah ya umarce mu da kiyaye ilimi, haka ne ko? Mu kiyaye. Maza Allah cewa me? Rahimallahu rajulan sami'a maqalati ba fawa'aha kama sami'a fawa'aha thumma adda. Allah ya ji kan wanda ya ji magana ta, wanda ya ji ko wata magana ta je masa, ya ji, ya kiyaye, ya isarwa wani. Da dai sauran nassoshi da suke kira game kiyaye ilimi, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, duka suna nuna mana mai muhimmancin kiyaye ilimi. To kiyaye wannan ilimin addini ne, amma hanyar da za mu bi mu kiyaye ilimin ba addini ba ne, mu'amala ce. Kamar yanda kake duk salon da zaka bi ka kiyaye addinin ka ta hanyar mai rubutawa a littafi, Kirista ma zai iya amfani da wannan kiyaye ilimin Kiristanci wajen rubuta a littafi. Mai bautar gumaka ma zai bi wajen kiyaye wannan addinin nasa ta hanyar rubuta a littafi. In ka je ka dora a yanar gizo, shi ma Kirista zai iya dora a yanar gizo. Ba ma guje mai bautar gumaka shi ma zai iya rubuta addinin sa can. Kaga kenan gurin da za a rubuta littafin, hanyar da za a bi a kiyaye ilimin, wannan ba addini ba ne, amma ilimin shine addinin. Da Allah an fahimta? Duk hanyar da za mu bi mu kiyaye ilimi daga tozarta za mu iya bi. Shin mu haddace ne ko mu rubuta ne? Shi yasa za mu ga a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama wasu sun rubuta a jikin ganye, wasu jikin kashi, da Annabi bai hana su ba. Matukar mutum bai ɗauko wani abu na haramci ba. In dai ba haramci, in dai halal ne abin, komai ka je kai. Dan Annabi ya nuna ma ba laifi duk hanyar da za a bi a kiyaye ilimi ai. Shi yasa da aka zo ana iya mai da ilimi ya koma waƙe ma. In za a zamanance gashi nan a cikin wayoyi, wannan duk baya shiga cikin biɗa. Maslaha ce mursala, domin wani abu ne na rayuwar duniya, ba zai yi kai addini ba sai da shi. Da Allah an gane? To wannan in ya shigo addini zaka samu lada, amma kuma shi akan kansa ba addini ba ne. Misali na gaba, yaƙi da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Zamu ga shi akan kansa yaƙin ba addini ba ne. Inda addini ne, da maguzawa da suke yaƙi da sun zama Qurayshawa da suka ɗauki takubba, su ma da sun zama masu addini. Yaƙi akan kansa ba addini ba ne, asali ma abu ne da Allah baya so, zub da jini ne. Amma kuma wata hanya ce da za a bi wajen mai kare addinin daga sharrin masharranta. Kenan kare addinin shine mai Tare da ɗaga addinin da yaɗa shi shine addini, amma hanyar ciyar da addinin gaba da bashi kariya ta hanyar yaƙi, wannan yaƙin akan kansa ba addini ba ne, wani abu ne na rayuwa. Yin jihadi ya shiga cikin shi kansa yaƙin, salon da za a bi a yaƙin ya zama maslaha mursala. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cewa sahabbai dole ga irin dabarar yaƙin da kowa zai tafi akai ba. Duk ko da ayo akai wani bakon sahabi ya musulunta, da kafiri ne, ba ce ku koya mai yanda ake riƙe takobi, saboda ba addini ba ne. Amma sallah fa sai an koya masa, azumi fa sai an koya masa, amma yanda zai riƙe takobi, yanda zai harba mashi, wannan ba addini ba ne. Kwarewarsa ta baya ita zai ci gaba. Kai in ya zo ma da wata kwarewar da sahabbai ba su da ita, Annabi yana maraba da ita. Shi yasa Salmanul Farisi ya kawo shawarar gina mai gwalalo, aka kuma gina Ahzab. Aka sauka a Badar a wani guri, wani sahabi ya ce da Manzo sallallahu alaihi wasallam, in Allah ne ya ce wahayi ne to, in ko ba wahayi ba ne dabarar yaƙi ce. Annabi ya ce ba wahayi ba ne, dabarun yaƙi ne. Ya ce to a shawara ta mu maido da ruwan nan ya dawo bayan mu, dan kafirai in suka zo su za su mallake ruwan, an yi kowa bayan mu ba su da ruwan sha, in muka bar musu za su yi ƙarfi su yaƙe mu. Annabi ya ce laqad asharta bir ra'ayi. Suna kilili na dabino, Manzo sallallahu alaihi wasallam duk ya zo ya gani ya hana su. Ƙarshe suka samu matsala. Annabi ya ce abin nan ya zama haka, suka ce ai kai ka ce kaza. Ya ce to ai kun fi ni sanin duniya ku, ku ci gaba da yin abin ku. Kaga abin da ya shafi duniya ma wannan annabi ba hurumin annaba ba ne. Annaba ba su zo su koya ma waɗannan kere-keren na rayuwa ba. Wannan yana komawa ne ga ƙwarewar mutane, addini shi suka zo koya ma. Da haka duk wanda ya kago irin waɗancan abubuwan ba a cewa ya bidiya. Da wannan ne za mu gane kuskuren duk wanda ya zo ce da kai wai kuma kuwa kuna hawa jirgi ba, Annabi bai hawa jirgi ba, ba kuna hawa mota, wannan ai jahilci ne. Jahilci ne, domin jirgi da mota ba addini ba ne. Ko da a aikin hajji duk wannan kayayyakin da aka sawa harami sababbi ai ba addini ba ne, maslaha ce ta rayuwa. Da haka yanzu mun gane bambanci tsakanin maslaha mursala da bid'a. Sai kuma ita kanta bid'a din an raba ta zuwa ga asliya da idafiya, ko kuma haqiqiyya da idafiya. Bid'a asliya shine duk abin da wani ya kago babu shi a musulunci, kamar wanda ya kago bid'ar maulidi. Annabi bai maulidi ba sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, ba a fara maulidi ba sai sama da shekara nawa, 400 da tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam aka fara yi. Yan Shi'a Fatimiyya aka assasa, ya zo kuma ya zama addini a wajen wasu. To tunda Annabi bai bayyana nan a matsayin abin da ba addini ba, saboda faɗin manzon Allah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna hadha fa huwa radd. Mun je mun biya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu yi kunnan kashi ba. Wannan bid'a ce haqiqiyya. Bid'a idafiyya shine mutum ya ɗauko wani abu da asalin abin addini ne, amma kuma ya ƙara ko ya rage ko ya canja. Kamar sallah, ana raka'a huɗu ne sai ce biyar zan yi. Wannan ta zama bid'a wace iri? Idafiyya. An ya raba wani abu ne, yayi idafa, ya raba abu. Ana yin sallar asuba raka'a biyu, ce uku zan yi. Ana kaf iqama sallah, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, shi sai riƙa ce Allahu a'azam. Wannan ma bid'a ce idafiya, canja addini. Asalin abin Annabi ne ya ce ai, amma ko mutum ya jirkita abin ko ya ƙara ko ya rage. Allah an fahimta? To wannan bayanan suna da matuƙar muhimmanci ɗalibi ya san su. A nan za mu dakata da wannan karatu na arba'una hadisi, sai kuma Allah kai mu sati mai zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.